Hukumar yaƙi da cin hanci da rashawa EFCC ta shirya sababbin tuhuma guda 10 a kan tsohon ministan jiragen sama Hadi Sirika a ranar Alhamis. Sirika dai an gurfanar da shi a gaban babbar kotu a Abuja wacce take zamanta a Garki, tare da ɗan uwansa Ahmad da kuma kamfanin Enginos Nigeria Limited. Waɗanda ake tuhuma an zarge su da yin kwangilar bogi na filin jiragen sama wanda kuɗinsu ya kai naira biliyan 19.4, sai dai sun musanta zargin da ake musu a gaban mai shari'a Suleiman Belgore. Idan za ku tuna, an ba da belin tsohon ministan tare da 'yarsa Fatima da kuma sirikinsa Jalal Sulehamma a kan naira miliyan 100 ga kowannensu a babbar kotun Abuja da ke Maitama, bisa zargin samunsu da hannu a kwangilar bogi na filin jirgin sama Nigerian Air. A sabuwar tuhumar da ake yi wa tsohon ministan, hukumar EFCC tana zarginsa da yin amfani da kujerarsa lokacin da yake minista wajen bayar da kwangila ga kamfanin da bai cancanta ba na Engineers Nigeria Limited da ɗan uwansa Ahmad yake jagoranta. Sannan ana tuhumarsa da yin amfani da kujerarsa wajen bayar da kwangilar gine-gine a filin jirage na jihar Katsina ga ɗan uwansa wanda kuɗinsu ya kai naira biliyan 1.3. Waɗannan tare da sauran tuhume-tuhume da ake yi wa tsohon ministan suna nan gaban kotu, inda ake zargin Sirika da yin laifin almundahana tare da tattare kuɗaɗen kwangilolin aikin filin jiragen sama a Najeriya. Zuwa yanzu dai kotun bata saka ranar zama domin fara shari'a akan sababbin tuhume-tuhumen da aka gabatar mata ba. Abubakar Ibrahim Shehu a labaran Matashiya TV.